إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba ko? Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 19 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don neman lada da albarka Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin neman sanin ma'anarsa da neman da addu'a Allah ya ba mu aikin ai wato Allah ya ba mu yin aiki da abin da muke karantawa. Sannan kamar yadda yan uwa suka sani, karatun da muke a hankali muna cikin Suratul Kahfi. Jiya mun tsaya aya ta 49, za mu ɗora kan aya ta 50. A jiya akwai hadisin ƙarshe da aka fassara wala yazlimu rabbuka ahada. Na ji bai shiga cikin masu sauraro daga nesa ba. Yawanci gidajen rediyo ba su iya kai ƙarshen ba saboda an wuce lokacin da ake karatun. Kuma shi hadisin yana da karatu da ilimi mai yawa a cikinsa. Shi dai shine hadisin Abdullahi bin Unais. Wannan hadisi, tarihin hadisin kansa ma ilimi ne. Hadisin Jabir ne ɗan Abdullah. Jabir ɗan Abdullah mutumin Madina ne, mazaunin Madina ne, babban sahabi na manzo. Saboda haka ya lalibi wani hadisi na ƙisasi, na abin da ya shafi cewa ramuwa wani ya yi za a yi mashi. Ya nemai duka ya rasa, kuma ya rasa wanda ya ruwaitai. Sai daga baya ji cewa shi wancan Abdullahi bin Unais shi ne ya san wannan hadisi wurin manzo. Shi kuma yana Sham. Sham tsakaninta da Madina a kilomita irin na yau, kilomita 1403. A mil da lissafin mil, mil 800 ne da 70. To ya ce lallai shi kuma sai ya samu ya jiyo wancan hadisi. Shi ne sai raƙumi, ya yi guziri, ya ɗaura masa shimfiɗa, ya kama hanya zuwa Sham. Tafiyar wata ake kafin a kai Sham a ƙasa. Tafiya irin ta raƙuma ta da, ba irin ta jirgi ba yau. Ya tinkara, ya ta tafiya, ya tafiya wata, sannan ya isa garin Sham. Ya je ya sami mai kula da ƙofar shi, ya sallama, ya ce ya je ya isar da saƙo, wato Jabir ne ɗan Abdullah ya zo. Shi ke ne ya buɗe ƙofa, yana ganin shi suka rungume juna. Shi ya rungume shi, shi ma ya rungume shi, saboda an daɗe ba a ga juna ba, ko kuma sahabi da sahabi aka rungume juna. Ya ce to abin da ke tafe da ni, wani hadisi ne na ji cewa kai ka ji shi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne da yake bayani kan kisasi, Kuma kai ka ji shi, nake tsoron kar in mutu ko kai ka mutu ban samu na ji shi ba daga bakinka. Shine na zo, shine ya ce to gashi gashi hadisin, shine sai ya karanto shi, zan karanto mana. Sai shi Abdullahi bin Unais ya ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato yuhshirullahu azza wa jalla an-nasa yawmal qiyama aw qala al-ibad, Allah Maɗaukaki zai tashi mutane gobe kiyama ko kuma zai tashi bayi gobe kiyama uratan ghurlan buhman, suna tsirara da loɓarsu kuma ba komai tare da su, ana duk abin duniya da suka tara babu shi tare da su. Qultu, sai na ce wa ma buhman? Ya fara tambaya shi kalmar buhman me ma'anarta. Ƙala ya ce laisa ma'ahum shay, ai ba komai tare da su, kowa yadda ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa ba gida ba 'ya'ya ba kadara kaza, to haka za a tashi kowa. Summa yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Daga nan mai shela, Allah zai sa mai shela ya shela, wannan mai shelan na nesa da na kusa duk za su ji, ma'ana yadda na kusa ya ji haka na nesa ma zai ji. Daga nan ya ce shelan mai shela abin da zai ce anal maliku, Allah ne zai ce da kanshi zai magana ya ce ni ne mai mulki, ni ne mamallakin kowa da komai, ana dayyanu, ni ne kuma mai sakamako. La yanbaghi li ahadin min ahlil janna, bai dace ba, bai cancanci ga wani ɗan aljanna an yi da kulal janna, ya je ya shiga aljanna, walahu inda rajulin min ahlin nari haqqun, alhalin akwai wani haƙƙin shi daga cikin 'yan wuta bai ba shi haƙƙinsa ba, hatta a kusahu minhu, har sai na sakanka masa, na yi masa ƙisasi, hatta luɗumata, har mari, daidai da mari in wani ya mari wani a nan duniya rayuwar da ake, ka mari wani arne ko kuma shi arnan ya mare ka, kai za ka tafi aljanna, shi kuma zai tafi wuta. To kan ya tafi kai ma kan ka taho aljanna, shi na nabi ke faɗi, daidai da mari ba za a bari 'yan wuta su tafi wuta ba ko 'yan aljanna, sai an yi kisasi. Shine mahallin shahi. Ya ce haka nan shi ma ɗan aljanna shi ma bai kamata ba, shi ma wala yanbaghi li ahadi min ahli aljanna an yadkhula aljanna wa lahu inda rajulin min ahli an-nari haqqun, bai cancanta wani ɗan aljanna shi ma ya tafi ya shiga aljanna ba, yana da wani haƙƙi a wurin wani mutum ɗan wuta, hatta qusahu min, har sai na sakan ka masa, hatta shi ma shi ne ya ce hatta luqmata, har mari, mari daidai da mari wannan. Ƙala ƙulna, shi sahabin ya ce sai muka ce kaifa wa inna ma na'ti Allah azza wa jalla hufatan uratan ghurlan buhman, to yaya kenan za a yi sakamakon ya manzon Allah bayan za mu je ma Ubangiji yadda muke ba takalmi a ƙafanmu, ba tufafi, ga loɓa, ba komai tare da mu, to da me za a ɗauka a sakan kama shi? Ƙala, sai annabi ya ce bil hasanati was sayyi'at, ai da kyawawan ayyukan da aka yi da munanan nan, tunda su suke tafiya tare, su suke tare da mutum. Alhasanatu was sayyi'at, da su za a yi sakamakon. Ai kun tuna hadisin iflasi ko? Eh, da raba haza wa qazafa haza wa akala mala haza, duk yayi wannan abubuwan, ga sallah kuma yayi can, kaga hasanat kenan, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi waye, amma a gefe guda kuma ya cuci wane, ya daki wane, ya ci mutuncin wane, ya yi da wane, wannan sai a datse shi. Shine nan wannan hisabin da za a yi. Kaga ba shi da kuɗi a can lahira, ba abin da zai beli, wannan hasanat da sayyi'at da su za a yi. Wanda ya ci cuta ɗin nan ya zaga ko ya doka, sai a ɗauko ladan sallarsa, hasanat kenan, ko azuminsa ko hajjinsa ko umararsa, sai a ba wancan da ya cuta. Haka za a yi ta yi. In ya gama falilal, in bai gama ba to sai kuma a koma kan sayyi'at na wancan da ya zalunta, wancan da ya cuta.
Sai a ɗauko munanan ayyukansu kuma ya riƙa lafta mashi. Ka gani? A ta ɗauko munanan ayyukansu can sun ta taɓargazarsu a duniya. Shi kuma umara, haji, komai, amma yana ta cutar mutane. To sai a ta ɗauko zunubinsu ana lafta mai, daga ƙarshe Annabi ya ce a zo a jefa shi wuta. Ashe kun ga yan uwa, musuluncin nan ba ɓangare ne ɗaya ba kawai, in yi sallah, in azumi, in zakka, in haji, shikenan na tsira. Gefe ɗaya kuma ina haƙoƙin Allah babu, haƙoƙin manzo babu, haƙoƙin iyaye, haƙoƙin ‘ya'ya, haƙoƙin maƙwabta, abokan zamantakewa, cutar da juna, duk yana nan. To kaga wancan ɓangaren fa ba fa zai sa a sha ba, sai ya zama can baka cuci kowa ba, nan kuma kayi aikin ibada hasanat, can kuma babu sayyi'at, shine za a samu a shallake. Yasa nace zan karanta mana hadisin nan dan yi karatun da ke cikin shi tun daga farko, tafiyar Jabir, falalar neman ilimi. Ka duba, saboda hadisi ɗaya tak ya tafiyar wata guda, kilomita 1300 muka ce ko da 403. Yau ka tafi saboda hadisi ɗaya. Wannan karatun da za ka zo ka ji aya ɗaya, aya biyu, sai shaiɗan ya zayyana maka cewa ai da rana, ai abin akwai wahala, ba komai, ai na ji a rediyo. Yau baka san falalar tahowan ba, baka san falalar zama wurin ilimi ba, baka san za a rubuta ka cikin masu neman ilimi ko mala'iku za su sauka su yi ta maka addu'a. Neman ilimi, yan uwa, ba ƙaramin abu ba ne. Saboda hadisi ɗaya kai ya kuce mai, ya shirya ya tafi zuwa wani gari don ya jiyo shi. Kaga ashe sai mu kiyaye wannan. Sannan kuma mu ga yadda kisasi yake gobe kiyama. Wannan Ibn Kasir ya kawo hadisin nan don ya fassara mana wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci ɗaya ba cikin halittunsa. Allah shi adali ne, Allah shi ne mai rahama, mai jin kai, mai gafara. To yaushe zaka ce kuma zai zalunci? Shi yasa ma ba zai bari wani ya tafi inda za shi ba sai an gama kisasi. A jiya muka ce har dabbobi, dabba da za ta tunkuyi wata, sai an sakan kama masu tsakani kafin su zama turɓaya da aka ce ko? Eh, to sai mu ci gaba, Alaramma, inda ka karanta. Allah ya ce, ai ka karanta ko? To bai karanta ba? To ai kara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Ka tuna ko ka ambata lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga Adam. Fasajadu, dukkansu suka yi sujuda, illa iblisa, sai Iblis, kana minal jinni, shi dama yana daga cikin jinsi na aljanu. Fa fasaqa an amri rabbi, shi kam sai ya kangare, fasikanci, ya kangare ma umarnin ubangijinsa. Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, yanzu kwa riƙi shi da shi da zuriyarsa auliya, masoya ko majibinta, min duni, ba ni ba, ji Allah. Wahum lakum adu, shi fa shi shedan ɗin nan gare ku adu, maki ne. Shi Iblis maki ne a gare ku. Bisa na badala, tir da canji ya zama shine wannan na azzalumai. Allah ya halicce ka, ya ce ka bauta mai, shi ke maka komai, kuma ya maka alkawari na gaskiya, in ka bi shi zai baka aljanna. Sai ka canza wannan abin ka tafi ga wanda yake maƙiyinka ka bi shi. Tir da wannan canji, bisa na badala. Wannan aya Ibn Kasir yake cewa munabbihan bani adama, Allah ne ke faɗakar da Yake nusar da 'ya'yan Adam ala adawati Iblis lahum wala abihim min qablihim. Allah ne ke tunatar da mu adawar Iblis tun farkon can babanmu Annabi Adam kenan, da kuma mu yanzu zuriyarsa. Allah ke tunatar da mu mu fasan wannan adawa tana nan bata kau ba tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya zama shi Iblis ya zama maki ga Adam ɗin, to kuma maki ga zuri'ar Adam. Shine nan Allah ke gaya mana me ma asalin rikicin da rigimar, shine wato shi Iblis saba ma Allah dai. Wannan shine kangarewa, shine farkon duk inda za ka ga inda za a bi a shiga wuta, to daga saba ma Allah ne. Shaidan kuma shine farkon wanda ya saba. Ko? An ce ga Allah ya halicci halittarsa Adam kina alaihi salam, sannan ya ce ma mala'iku da shi su yi masa sujuda. Ba mahaliccinsu ba ne? Su mala'iku suka bi wannan umarni, ba su kangare ba, ba su suka yi ɗa'a, shikenan suka tsira. Tare da farko kun san da can me suka ce? A suka yi a halicci wata halitta wanda za su yi barna a ban ƙasa. Allah ya ce i zai halitta, eh, amma ni na san abin da ku ba ku sani ba. To kaga a nan ma shine ainihin ake gaya mana a wannan ayar, wa izu qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Ka tuna ka ambata lokacin da muka ce wa mala'iku gaba ɗayansu, eh, li jami'il mala'ikati kenan, kama taqaddama taqriruhu fi awwal suratul baqara, mai da duk bayanin sharhin wannan ya zo cikin suratul baqara, gaba ɗayansu suka yi sujuda. Eh, usjudu li adama, ku yi sujuda ga Adama. Wace irin sujuda ce wannan? Malamai suka ce ita ce sujudu tashrifin wa takrimin wa ta'zimin. Sujuda ce ta girmamawa da mutuntawa da kuma wato bin umarni na Allah. An umarce su su yi sujuda, shikenan ta zama ibada. Ba za ka kafa hujja da ita ba a yau kai ma wani abin halitta sujuda ba Allah ba. Su umarni aka yi masu su yi masa sujuda, to kuma ba za ka ɗauke ta matsayin hujja yau ka je wani kai masa sujuda ban an magana ka ce ai Allah ya umarci mala'iku su ma Adam sujuda. Wancan umarni aka yi masu. Mu kuma al'umman manzo, lokacin da Mu'azu bin Jabal ya je Sham, ya ga yadda sarakunan su talakawa ke ma sarakuna na girmamawa da zubewa gabansu, wai da sunan gayawa da girmamawa. Yana dawowa Madina ya zo zai faɗi gaban manzo irin wannan, ya ce ai a duniya inda da wani mai girma wanda za a yi masu juda a zube gabansa, to babu irin manzo. Saboda haka ni ina komawa shi zan fara ma wannan gaisuwa. Annabi ya ce ina, ai ba wani da za a yi masu juda in ba Allah ba. In ko da da shi, to shi ne mata tema mijinta, amma ko ita duk biyar da za ta yi mashi ba magana ta zo ta mai sujuda. Kaga daga nan annabi ya toshe ƙofa, ba wani da ake masu sujuda. Duk wata girmamawa ana yin ta ne yadda musulunci ya zo. Annabi sallama aka zo masa da ita, ka tarar da mutum kai masa sallama, sai musafaha, sai ka zauna, yana zaune ka zauna. In tsaye yake kaga kai ma ai a tsayen za ka tsaya ko balle kuma ka miƙa masa hannu, shine cikar gaisuwa. In abin nan ne ka rungume shi, an daɗe ba a ga juna, kamar da yanzu muka ji ko tsakanin Abdullahi bin Unais da Jabir ɗan Abdullah. Amma ka zube gaban shi ko kuma kai to kila ka ce to ai al'adar mu ce, to al'adar ai kamata ya kai kai blocking ɗinta. Idan kai a gidanku da al'adan kai in ka shafi 'ya'ya suka girma, me ya kamata ka sa su yi? Ha? Kai sai ka nuna masu abin da suna ta tsara. 'Ya'yanka duk sanda suka zo gai da kai, ka ce salamu alaikum, ka matso ka karɓi hannunsu ku musafaha. Kaga ka koya masu gaba ɗaya, daga nan su sun tashi da sunna, waccan al'ada sun yi me? Sun jingine ta. Kaga shi kenan. Kai kuma naka mahaifin idan baya miƙo maka hannu ka miƙa zai ce rashin kunya, ka je yana zaune a ɗaka sai ka je ka zauna. Ko? Kai mai sallama, baba ina kwana, ina gajiya. Shikenan kaga shi mahaifinka ne, amma kai naka ɗan Kai ma ai bai kamata ka bar shi ba haka. Kai kuma sai ka koya mashi musafaha, ka koya mashi da rungumewa, da kila har da ma sumbanta goshin shi. Wannan kaga shikenan ka kulla wannan. Aka mana ne don sujuda, wasu su ɗauka ai gashi umarni na mala'iku da aka yi masu. Shi Iblis ya ƙi bin wannan umarni, shine Allah ya ce fa fasaqa an amri rabbihi, ko? Sai ya kangare ma umarnin ubangijinsa. Alfisqu shine alkhuruj an da'a. In an ce ka yi da'a ka ƙi, shine fasaka. Daga nan aka sami ‘ya'yan bishiya masu kwasfa irin su auduga da su abin da zai buɗe, yana rufe sai ya buɗe a ga abin da ke ciki na fure, shine fasaka kenan. Daga nan aka sami fasakatil fa'ara. Idan ɓera ko kurege ya je rami, to yakan yi guda biyu, nan ya yi ɗaya, can kuma sai inda zai fita. Saboda an biyo shi ta nan sai ya fice ta can. To shine ake shi ma yake da wannan suna. Eh, alfisku shine alkhuruji kenan an da'a. Sai shi shaidan ya ƙi yin da'a ma Ubangiji, umarnin Allah. Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya, yanzu kwa riƙe shi da shi da zuriyarsa waliyai, majibinta kenan, min duni, ba ni ba. Ka ganan ƙarara Allah ke gaya mana yadda me yasa yau mutane suke barin Allah su riƙi shaiɗan. Wai a ce har da wata ƙungiya ta masu bautar shaiɗan. Eh, ƙungiya ce ta su shaiɗan ɗin ma suke bauta ma. Ba ya ja su bai sa a bauta ma gunki, a bauta ma wancan aiwa, a'a, shi karan kanshi ma ake bauta ma ɗin dan lalacewa. Allah ka tsare. Eh, a wata ayar Allah cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga can ma umarni da sujuda ko? Allah ya ce ka tuna ko ka ambata lokacin da Ubangijinka ya gaya ma mala'iku cewa inni khaliqun basharan, ni zan halicci mutum, min salsalin min hama'in masnun, daga wani taɓo busasshe wanda yake ƙara inda za a ƙwanƙwasa shi kenan, min hama'in masnun, kuma daga wani yumɓu wanda yake mai wari. Wannan ana faɗin asalin halitta ɗan adam kenan. Fa idza sawaituhu, in na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa rai daga raina, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gaba ɗaya ku yi masa sujuda. Kaga mala'iku kenan, to Iblis yana cikin su. Shi Iblis ba jinsi ne na mala'iku ba, dan ya inganta a cikin hadisin Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqa iblisu min marijin min narin wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Hadisin Muslim ne wanda Annabi ke cewa an halicci mala'iku daga haske, su kuma Iblis an halicce shi daga harshen wuta, marijin min nari, harshe na wuta inda yake zirin na yake kala-kala, shi aka ɗiba. Kasan wuta tana ci, kaga tana kore, tana ja, tana wani, to irin wannan harshen aka ɗiba aka halicci shi Iblis. Sannan shi ko Adam an halicce shi da yadda aka wasafa mana ayan nan, aka ce min salsalin min hama'in masnun. Eh, daga ƙasa kenan, taɓo ko laka wanda aka ɗiba, daga nan aka halicci Annabi Adam. Ashe kaga kenan kowane jinsi daban ne, jinsin Iblis daban, jinsin shaiɗan daban, jinsin mutane daban, jinsin su ko mala'iku daban. Shi kenan yana cikin aljanu Iblis. Daga nan ya kangare. Allah maɗaukaki yake cewa afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu kwa riƙe, ka duba kamar lallashin mu ake, lallashin mutane ke yanzu mai hankali. Wancan maƙiyi tun farko Annabi Adam, kuma baya muka karanto da ku inda ya roƙi Allah ya jinkirta mai har tashin kiyama, amma zai shigan ma 'ya'yan Adam ta can, ta gaba, ta baya, ta ko ina zai bulo masu, ta dukiyarsu, ta 'ya'yansu, ta ina sai ya halaka su. Allah ya ce je yi sai bayina na ƙwarai su kam sun fi ƙarfinka. Allah ka saka mu cikinsu. To shine Allah ya ce wahum lakum adu, gashi shi maƙiyi ne gare ku, ku mutane, shaidan maƙiyi ne, to me yasa za ku riƙe shi majibinci?
Shi za ku riƙa bin umarninsa. Bisa na badala, tir da abin da kuka canza, wanda yake umarnin Allah da alƙawarin Allah gaskiya ne. Wanda duk ya bi Allah zai ga sakamako aljanna. Wanda ya bi alƙawari na shaidan na ƙarya zai ga abin da zai gani gobe kiyama, domin babu sakamako a gare shi. A wata ayar Allah yake cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, cikin surat Yunus. Eh, Allah zai ce ranar da za a ce ranar rabewa, ku mujrimai ku ware ku fita, masu laifi kenan. Ranar kiyama za a tantance, ba wai haka za a tafi yiwu kawai, a'a, za a ware duk mujrimai masu laifi, za a ware su, su kuma bayan Allah na ƙwarai mumine a ware su. Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana, ya ku yan adam, ban yi alkawari da ku ba cewa kar ku bauta ma shaytan, kar ku bi shi? Tun muna tsatsan annabi Adam dukkan mu muka yi alkawari in mun zo Allah kaɗai za mu bauta ma, shi kaɗai za mu bi. Kowa ya ɗauko wani alkawarin. To wani alkawarin kun manta da shi? Ba mu yi wannan da ku ban ji Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi fa maƙiyi ne a gare ku mai bayyanannen ƙiyayya. Ba wai ƙiyayya a ɓoye ke ta ba. Ka san akwai wani maƙiyin a ɓoye ya dai riƙa kisan mummuke ko? Eh, yana mai ake cewa, yana abin nan saran, ba zai fito fili ya nuna ƙiyarsa ba gare ka. To shi shaidan ba shi ƙarare maƙiyi ne. Haka Allah ya ce, eh, innahu lakum aduwwun mubin wa in ibudu, wato wa an ibuduni, lallai ku bauta man. Haza siratun mustaqim, wannan hanyar bauta ta da bauta ma ita ce hanya mai kakkiya, ita ce hanyar da take bullewa zuwa gidan aljanna. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran, shi fa shaidan ya batar da halitta da yawa a cikin ku, ku mutane ayan adam. Dubi abin da Allah ya faɗi, ya batar da yawa. Kwanaki mu karanta da ku hadisi, za a zo mutane 1000 ne dan aljanna, saura duk yan wuta ne. Wa yazu billahi, Allah ka tsare mu. Yau dubi da shaidan ke aiki a yau duniyar mu ta yau, kafirai na duniya yadda suke cara, suke maganin kamar har wasu ma musulmi suke ga kamar kafircin ma shine daidai, saboda an ba su duniya, an ba su mulki, an ba su kuɗi, an ba su fasaha nan ta zamani, sai wani ya ta ganin kamar shine daidai. To shi yasa Allah ya ce ai shi shaidan ya batar da halittu masu yawa. Afalam takunu taqilun, shin ko ba za ku hakkaltu ba, ku gane shaidan ba abin bi ba ne? Allah ka tsare mu. Mai Allah ya ce?
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Na'am.
ويوم
Na'am. Waccan aya an faɗi zuriya, shaidan yana da aka ce da shi da zuriyarsa. Zuriya ƙarara aka faɗi, ashe shaidan yana da zuriya kenan. Ko yana da yan baran da cikin mutane da aljanu, wanda da su yake amfani yake ɓatar da wanda zai ɓatar. To kaga sai mu hattara kenan, domin gashi ƙarara aya ta nuna mana, eh, da shi da zuriyarsa. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya, kwa riƙe shi da shi da zuriyarsa. Zuriyarsa yanzu yau dare da ka riƙe wani boka shike maka bokanci, wani ɗan bori shike maka bori, wani malamin duba shike maka duba, wani shine yana tsara maka dokoki ba na Allah ba kana bi, yana jan ka ayyukan sako, shine jagoranka. Ya zama menene kenan? Ya zama wannan, ya zama zuriya ne na shaidan. Shi da shi shaidan ke amfani wajen ƙoƙarin ya halaka ka. Ashe sai mu hattara kenan, kada mu je mu bi wancan layi mara kyau. Allah ka tsare mu. Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ban halarto da su ba, ban sa su su zama shaida ba yayin da nake halitta sammai da ƙasa, ko kuma yayin da nake halitta su su karan kansu. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ko ban kasance mai riƙar masu ɓatarwa a matsayin masu wato ƙarfafawa ba, wato ko kuma mataimaka. Me ake nufi a nan? Ibn Kasir ya ce a nan wurin abin da ake nuna mana, Allah ne yake bayani kan cewa duk wani da ake bauta ma, tun daga shi shaidan ɗin da 'yan barandansa da gumaka da komai, ba fa su cancanci bauta ba, domin Allah shi ya sammai ƙasai, Kuma ya halicce mu, har ma su ma wannan abin da masu bauta ma wani Allah ɗin, su kafirai da kowa ma. To lokacin da Allah zai halicci sammai, ba suna ce ma gumakansu suna Allah shi kaɗai ya halittarsa, domin shi ne mai gudanarwa, shi ne mai iko, shi shi kaɗai baya neman tare, wato taimakon kowa, ko wani a matsayin waziri ko mai bashi shawara ko kuma a mai nuna mai ga yadda za a yi, babu. Shine Allah ke cewa ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, ban ce su halarto su zo ba lokacin da nake halitta sammai da ƙasa, su zo su sa ido don su tallafa man, wala khalqa anfusihim, ko ma halitta su karan kansu. Duk wani da ke bauta ma wani, ai Allah ne ya halicce shi shi din. To sanda za a halicce shi, wani ya zo ya taimaka ma Allah? Kada aka sa digon maniyin shi cikin mahaifiyarsa, aka tsara maniyin har ya girma yawa har aka fitar da shi, akwai taimakon wani? To ka duba wannan misali ne kullum Allah ke mana wanda zai sa mu san Allah shine Allah, kuma mu nisanci duk wani abu wanda zai taɓa bautan nan tashi, mu nisanci duk wani abu da yake da alaƙa da shirka da shi, tunda wannan ababa da ake yi, su ba su yi tarayya da Allah ba wajen yin halittun nan, su ba su yi halittar ba, ko ba su, Allah bai neme su su taimaka masa ba. To me yasa zaka bauta musu? Na ta nanata mana, duk wani da ake bauta ma, hujja kai kana da hujja, bai cancanci bautar ba. Shi kuma in shi ya ce a bauta mai, bai da hujja tare da shi. In wani ne ya ce a bauta mai, bai da ita, bai da ita hujjar. Amma kai kana da ita, kana nuna shi ka ce wai kai wa ya halicce ka ne, dole zai ce Allah ne. Ba zai ce wannan gunkin ba da yake bauta ma. Eh, zai ce Allah ne. Waye sama? Allah. Waye ƙasa? Iskan nan, wa duk halittun nan. To wannan sai ishe ka hujja ka san mai wannan, to fa shi za a bauta ma. Yasa Ibnu Kasir da ya kawo wannan ayar da ya ce wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ko ban kasance mai riƙar masu ɓatarwa su zama mataimaka ba gare ni. Allah maɗaukaki, wato misali da za ka yi, ko kai ɗan adam kana neman mataimaka, suwa kake nema? Na gari na ƙwarai kake nema su taimaka maka, ba lalatattu ba. To Allah da ma zai nemi taimako a taimaka masa wajen halittarsa da gudanar da halittar, to fa ba zai nemi lalatattu ba, sai ya nemi mutane na ƙwarai su taimaka mashi ko? To Allah shi bai buƙatar taimakon kowa. To sai wancan gumaka banza wanda ba su ma san menene su, sai su ne Allah zai riƙa a matsayin wai su taimaka mai. Shine Allah ya ce ma kuntu muttakhizal mudillina aduda, ni ban zama zan nemi taimakon batattu gumaka su zama su ne masu taimaka man ba. Allah ka tsare shi. Yasa Ibn Kasir ya kata aya dan ya daɗa nisan mana, nisantar da mu daga bauta ma wani ba Allah ba, inda Allah ke faɗi a cikin Suratu Saba, Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min dhahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna la. Wannan aya tana cikin Suratu Saba. Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, ka ce ku kiraye waɗanda kuke riya ba Allah ba, ababen bauta kenan ko? Kuna bauta masu, yau har yanzu ana bauta ma wani ababa ba Allah ba. To ku kiraye su, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su mallaki daidai da ƙwayar zarra a cikin sammai ba ko a cikin ƙasa. Ƙwayar zarra, inda wata ƙwaya da ka sani mafi ƙanƙanta, to daidai da ita ba su mallake ta ba a sama ko a ƙasa. To kaga ka ce wannan abin bautan za a bauta bai da komai a sama ko a ƙasan nan. Wala wasannan wa ma lahum fihi ma min shirkin, sannan ba wani abu da suke musharaka da Allah. Shirk, a ce wannan abin na Allah ne, tare da su aka tare aka yi abin. Na farko dai ba su da shi, na biyu kuma ba a yi tarayya da su wajen samar da abin. Ka san ana kamfani ko? Kamfani ne nawa da ni da kai da mu, kaga za ka ce kana da shiya, ina da shiya. To akwai wani wanda yake da shiya cikin halittun Allah da shi aka tare aka yi sama? Bai da komai a sama ko a ƙasa, kuma ba da shi, shi bai tare da Allah aka yi abin ba. Aka ce wa malahu minhum min zahirin, Ba su kuma da wani mai koya masu baya ko wani mataimaki game da hukuma ta Ubangiji inda za ta zo masu a nan duniya, balle ko gobe kiyama. Yasa aka ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa bi iznihi, illa liman azina la. Wato ainihin Allah mulki ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto ba ta amfanar da wanda za a ceta din a wurin Allah gobe kiyama, illa liman azina lahu, sai ga wanda ya izinin a yi masa ceton. Yasa a nan kuskure ne yanzu a duniya ka riƙe wani ka ce shi zai cece ka, ba wanda kake da tabbas ba manzo zai yi ceto, sai ka ce Allah ya sa manzo ya cece mu. To dama kana da tabbaci zai yi, kuma ka kama kafa da shi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani babban mutum, babban shehi, babban wali, babban waye, ka ce tun yanzu ka ayyana kai shi zai cece ka, to kana da garanti shi za a ba shi ceto? Kuma in kana da garantin shi, kana da garantin kai kana cikin wanda za a ba shi ceton? Shi bai isa ya ceton ba da kan shi sai an ba shi izini. Haka ayat ta ce, kamar da suka gyara mako, illa liman azina lahu, sai ga wanda aka yi mai izini. Izinin kala biyu ne, sai an ba wanda zai ceto sai an ce mai ceto, kun gane? Sannan zai ceton ba shi zai zaɓa bai, sai an ce ga wanda za ka ceta. To yanzu kai tun yanzu sai kai makanka ka ce kai wane ne ni shi zai ceton, kullum kana nan kana ta kiran shi kana wane ne, ɓata ma kanka lokaci kake. Ka nemi farko, ka nemi Allah Ubangiji ya yarda da kai, ka shiga aljanna kai tsaye. Idan an sami matsala, masu ceto suna nan za su ceto. Allah ne ya san wa zai ceto, manzo zai ceto, ko iyaye suna iya ceton 'ya'yansu, 'ya'ya suna iya ceton iyayensu, bayan Allah na gari, shahidai duk za su yi. Amma kai ka ware wane tun yanzu ka ce shine mai ceton ka, shine kuskure. Ka nemi yadda Allah, Allah ka sa mu dace. Ya Allah ya ce wa yau ma
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah maɗaukaki ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum, ka tuna ranar da yaqulu, wato Ubangiji zai ce nadu shuraka'iya, ku kirayi abokan tarayya ta wanda kuka tara ni da su, su ma kuka ce alloli ne ababen bauta, to ku kira wasu. Allazina za'amtum, wanda kuka riya cewa su ma ababen bauta ne, da ni da su kuka haɗa mu, to ku kirayo su. Fada auhum, sai su kirayo su. Allah ya ce falam yastajibu lahum, amma ba za su amsa musu ba, ba za su amsa ba. Allah ya ce waja'alna bainahum mawbiqa, domin me mun sanya tsakaninsu wata mahalaka, wuri wani a wurin da in sun zo ribza za su jahannama ce, su ma ɗin jahannama ne, duk taro za su tafi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da bautar wani ba Allah ba. Wara al mujrimuna nara, a wannan rana mujrimai masu laifi kenan za su hango wuta da idansu, su ganta ƙarara, fa zannu annahum muwaqi'uha, su tabbatar da cewa lallai su masu aukawa ne cikinta. Walam yajidu anha masrifa, kuma ba za su sami mai karkatar da ita ba. Wutar gata can, su a bauɗar da su ba za su shiga ba, ko kuma ita a karkatar da ita, a'a sai an haɗu ido da ido za su ganta, kuma sai sun shige ta. Allah ka tsare. Kun ga Qur'ani yadda ake ta maimaita mana haƙƙin Allah da taɓa haƙƙin nashi da kuma sakamakon da zai biyo baya. In dai muna so mu tsira, tauhidin nan ƴan uwa, wallahi sai mun tsare shi. Duk wani abu da za ka tsaya ka jaddada ka kula da shi shine tauhidi. Alaƙa ka da Allah, ka bauta mashi kaɗai. Abinda duk yake shi kaɗai yake ba mai rububiyya kenan. Abinda ake masa na bauta shi kaɗai ake mawa, sunayensa da sifofinsa ka kaɗaita shi. Shikenan, ko da fa za a sami wani tasgaro, in dai an mutu da imanin nan, to wallahi wata ran za a fita daga wuta a shiga aljanna. Amma duk wanda ya mutu da shirka ba tauhidi, ya shiga wuta, ya shiga kenan har abada. Allah ka tsare mu.
Ka dubi nan yadda za a yi taƙari'an abin da malum su cewa taƙari shine faɗin abu a matsayin a faɗi abin dan mai laifin ya ƙara jin laifi. Na tsaba ce ya ƙara jin ta. Mushrikai ake gaya mu wannan. Wa yawma yaqulu, ka tuna ranar da Allah zai ce nadu shuraka'iya, ku kirayi waɗannan abokan tarayyar nawa. Eh, allazina za'amtum, wanda kuka riƙe, kuka riye su ma ababen bauta ne. Ni abin bauta, na cancanci bauta da ni na yi ku ne muku komai, ni na cancanta. To su kuma kuka riya, asan za'amu shine abin da ba haka yake ba ko? Shine Allah ya ce allazina za'amtum, wanda kuka riya su ma ababen bauta, to ku kira su. Ba cewa kuka za su tsamar da ku ba, za su tsare ku, za su cece ku. To ina suke yanzu? Ku kirawo su. Allah ya ce fada, wato fada auhum, sai su kiraye su. In sun kira su za su amsa? To ina ma suke? Ka dubi shaidan dai da kanshi zai ce ni ma yau ta kaina nake, ne muku alkawari na ƙarya kuka an kuka bi ni. Allah ya muku alkawari na gaskiya kuka saba mashi, to ni ma yau ta kaina nake. Allah ka tsare. Shaidan bai ce kar ku zargan, ku zargi kanku. Shi fa shi ya karkatar da su fa. To ina wani kuma da za ka riƙa a nan kana cewa wai shi zai maka? Ka ji mutum ya ce wai za a kai wani muƙami, wai mutum zai kwana 40 baya sallah saboda ya kai wani muƙami, ya kai wani muƙami. To yanzu akwai wani muƙami da wani musulmi zai taka irin muƙamin da Abubakar bai taka ba, ko Umar, ko Usman, ko Ali, ko wanda aka yi musu bishara da aljanna nan? Ba su ne wali? Akwai wani wali ne da ya fi su? To kun taba jin sanda aka ce Abubakar ya zauna ko kwana ɗaya bai sallah ba? Ko kwana 10, ko 20, ko 30, ko 40? Kana musulmi ka kwana 40, wani irin mukami ne wannan kataka? Kuma magana ce wai wani ilimi ne, kai baka san ilimin ba. To ina ruwana da wannan ilimin zan san shi? Ilimin da zai sa in san wai in kwana 40 ban sallah kuma ina nan a musulmi. Wace irin fahimta ce wannan, yan uwa? To duk wannan abubuwan fa suna nan, suna kiran wai wasu suna tsammanin za su cece su. Ji mutum ƙarare yake kiran wani ba Allah ba. Eh, yana cewa ya ɗau hoton shi ya rataya, yi wane ne, duk wannan za ce to ku kiraye su. Fada auhum walam yastajibu lahu, ba za su taba amsa musu ba. To ina ma suke a ranar kiyama, ranar da kowa ta kan sheki ko? Allah ya ce in ma da su ɗin ga su, waje anna bainahum mawbiqa, mun sa musu wata mahalaka. Shi yasa a nan malaman tafsiri suka fassara cewa wadin fi jahannama, wani rami ne na jahannama a gabansu, in sun taho aukawa za su. Su ma da suka bauta ma wani ba Allah ba, nan za a aukar da su, jahannama ne za su shiga. Su ma waɗancan gumakan in su ɗin ne, in wani ne ya ce a bauta mai ɗin ya yadda da bautan ɗin nan za a danna su. Allah ka tsare. Allah ya ce wa ra'al mujrimunan nara, a wannan ranar mujrimai fa za su ga wuta ƙarara. Eh, ƙarara za su ganta, babu wani shamaki. Eh, ranar ƙarara za su ganta, ga ta nan. Allah ka tsare mu. Shi yasa a nan wurin Ibn Kasir ya ƙara mana da wacce aya, wala qad ji'tumuna farada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ranar za ku zo mana ɗai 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 fardan, ba wani tare da wani, balle ka ce ga wani ce zo cece ni. Kowa ta kan shi yake, kamar yadda muka halicce ku farkon farawa, kowa shi kaɗai ya zo duniyan nan, to haka ranar kiyama. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuka bar duk abin da muka yi muku na duniyan nan bayan bayan ku. Kuma ai muna gani ran da mutum ya mutu za a kai shi kabari, wannan ɗan kyallan ake lulluɓa mai a saka shi. Komai nan yake barin shi duniya, komai kuɗin shi, komai mulkinsa, komai fadawansa, komai malintarsa, duk za a bar komai. Daga shi sai aikin nan na gari, shi zai shiga cikin kabari da shi. Allah ya sa mu yi da kyau. Wa ma nara ma'akum shine mahallu shada a wurin. Wato Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a akum alladhina za'amtum, ba za mu ga wannan masu ceton ku da kuke riya za su cece ku ba, ba za mu gansu ba. Ranar da za a tashi mutane da kuke cewa za su zo za su cece ku, wai su za su tsaya, kuma mala'ika zai zo zai tambaya, sai su ce kaka tambaye. Eh, shi zai hana mala'ikan tambaya. Me yasa? Saboda shi bai san shi ba, shi mala'ikan ai shi ya san wanda zai hana din. Kai ta jin maganganu In ka ji sai ka kamar tatsuniya, kuma ta suna nan a cikin littattafai. Eh, shi yasa yadda za su ɓatar da mutane ce wani ilimi ne kai baka san shi ba, kuma baka san shi ba wai kakkai magana kan shi. To da ilimin da yafi ilimin da muke karanta yanzu Qur'anin nan, sai Allah ya ce, annabi ya ce, a kama hadisi, ba wani ilimi da yafi wannan. Duk ilimin da ba wannan ba kulle ne, ka tattara shi ka watsar da shi. Domin ga abin da Allah ya ce za a titsiye su, ina wannan masu ceton da kuke riyawa? Ba mu gan su ba. Allah ya ce ba mu gan su ba yanzu. Eh, wanda kuke riya fikum shuraka, cewa su ababen tarayya ne gare ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza, ina suke? Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Hakika duk wani abu da ke tsakaninku na alaka ya yanke. Eh, sannan wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da duk kuke riyawan sun riga sun bata, babu su. Ba kowa. Kiyama ba duniya ba ce uwa. Ko duniyan nan ka tambayi wanda ake jarabta su da zuwa kurkuku sun suka yi laifi. Kada mutum yana ga cikin yan uwa kama a sa mai an kwashi kadai, kada za a suka yi kurkuku duk ina yan uwan nashi? Babu. Sai ga ashe abin haka yake da wasa, kana ganin kamar wasa, sai ka ga ashe abin babu daɗi. Duniya fa kurkuku, zaman kurkuku da za a iya kawo maka ziyara, za a iya baka abinci, za amma can fa babu. Allah ka tsare mu yan uwa. Shi yasa mu nisanci kullum shiga haƙƙin Allah, mu tsaya mu bauta ma Allah shi kaɗai. Kuma ga wuta da aka ce za a ganta ƙarara. Ibn Kasir ya kawo mana wasu ayoyi da suke nuna wannan maganar na maganar yadda ainihin ɗan adam gobe kiyama yadda zai waye gari. Shine Ibn Kasir ya kawo mana hadisi na cewa wa ra'al mujrimuna nara fa dhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Mujrimai masu laifi za su ga wuta ƙarara. Yaya za su ganta? Ai akwai da ta ce waji'a ko yawma idhin bi jahannama, ranar da za a zo da wutar jahannama. Za a zo da ita daga ina? Daga inda Allah ya halicci ta yanzu ɗin nan da muke magana. Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, suna nan komai an haɗa su, jiran lokaci suke yi. To ranar kiyama Allah ya ce za a zo da wutar jahannama, za a zo da ita. Hadisin da ke nunawa cewa za a zo da ita a wannan lokacin, ji a biha tuqadu bi 70,000 zimamin, mariki da za a ɗauro ta. Ka iya cewa irin igiyar nan ka je bakin teku wacce ake ɗaure jirgin ruwan ya iso, turakun da ake ɗaure jirgi zai kai kaurin wannan fula ɗin. Igiya kuma wata igiya ce ta ƙarfe, in jirgin ya iso sai a sa a ɗaure shi kenan, sannan ya tsaya. In ba haka ba zai iya koma cikin ruwa. To iri irin waɗannan guda 70,000 za a zo da jahannama. Sannan a hadisin aka ce wato ma'a kulli zimamin 70,000 malakin, kowane maɗauri ɗaya akwai kuma mala'ika 70,000. Kowane shi maɗaurin da za a riƙo ta gaba suna ja mala'ikun, wasu baya suna rirriƙe ta, ana tafiya a kawo ta inda Allah ke so a kawo ta. Maɗaurin daban-daban na 70,000, sannan kowane ƙwaya ɗaya akwai mala'ika 70,000 a kan shi. Za su zo da ita suna ja, za su kawo ta. Nan fa'iza ra'al mujrimuna nara tahaqqaqu la mahalata annahum muwaqi'uha. Masu laifi idan suka ganta ƙarara ido da ido, ko za su ganta ƙarara ga ta nan, kuma ba yanda ba wani abu da zai kare ta, tana ci tana rugugi, to sai su tabbatar fa su yanzu banda za su shiga cikin ta ne. Allah ka tsare mu. Sai dai na gaya mana kalmar mujrimai da za su shiga wuta kala biyu ce. Akwai mujrimai kafirai kenan, munafukai, wanda sun laifi wanda zai kai su wuta za su dawwama, wannan sun shiga shi kenan. Akwai mujrimai fasikai, musulmai da sun yi ayyukan laifi na saƙo wanda zai kai su wuta, a yi masu uquba gwargwadon abin da Allah ya so. Suna nan ta mashi'atillah, sadda Allah ya so kuma ya masu afuwa, a tsamo su a je a saka su gidan aljanna. To wannan dai wanda za su shiga wutan nan za su ganta ƙarara, kamar da Allah ya ce wa ra'al mujrimuna nara wa dhannu annahum waqi'uha. Za su ganta lalle su tabbatar. Zannu a nan ba wai zato ba ne, a'a zato ne na tabbas. Wa zannu ai haqqaqu kenan, suka tabbatar annahum Muwaqi'uha, lallai su za su shige ta ranar, babu wata me. Allah ya ce walam yajidu anha masrifan, ba wani abu da zai kautar da ita, ga ta nan shigar ta za su, ko kuma su inda za su ɓoye ko inda za su kauce, ba wani masrifan a ranar. ‘Ya'yan uwa, in kana tunanin yadda Ƙur'ani yake, daidai yake bayani, in ba fitina ta shaiɗan ba, me zai kai mutum abin da zai kai shi wuta? Saɓan Allah, shirka, bid'a, ayyukan saɓo, to duk mu tattara su mu nisance su. Shikenan, aljanna na nan an tanaje ta. Za mu je ayoyin da zaka ji ana ma bayanin aljanna ita ma da ta nema. Amma nan ka ji wuta ga ba wanda kuma lahira, ƴan uwa, ba fa duniya ba ce. Duk wani abu da ake a nan duniya ne ake yin shi. A je a kama kafa, a je a nemi alfarma, a ɗaga kafa, a ma ƙyale laifin. Duk wancan a can wa zai? Allah ne. Allah ne zai hisabi da kanshi. Mala'ikunsa kuma komai suna nan za su zama shaidu a kai. Saboda haka ‘yan uwa, sai mai hattara, kamar an nuna mana lokaci ko? A yanzu mun fahimci cewa sujuda da muka ji cewa tun farkon ayoyin da muka ji, mala'iku umarni ne da aka yi ba su su yi Adam. Sannan sai Iblis, mun ji asalinsa daga aljannu yake. Sai kuma cewa wato ainihin shi Iblis yana da zuriya, kamar Imamu Sha'abi haka ya ce. Yasa duk sanda ka ga mutane kana zaune da su suna kiran ka zuwa ga ayyukan saƙo, to wannan jama'a shaiɗan ne. Ba wacce aka yi shaiɗan zishi, a'a, da aka ce yana da zuriya a cikin mutane suke da aljanu. Duk wanda zai ja ka ba zuwa ga karatun Qur'ani ba, zuwa ga ambaton Allah, zuwa aikin alheri, to in baka hattara ba sai zama cikin rundunar shaiɗan. Allah ka tsare mu. Sannan azzalumai gobe kiyama ba su da wata matsira da za su samu. Allah ka tsare mu. Sannan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala zai nuna ma kafirai wuta, za su ganta ƙarara, ba wani shamaki tsakani. Sannan kuma duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, ya mutu a haka, wallahi kuma gobe kiyama ba shi da wata mafita. Allah ka tsare mu. Abin da muka karanta daidai, Allah ka mana tarayya a lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah ka yafe mana, ka yafe man gaba ɗaya. Wannan Qur'ani Allah ya sa ya zama gatan mu, Allah ka sa ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, abin da muke na ibada, Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa mana ibadunmu. Allah ka sa mu zama cikin yardaddun, ka sa mu zama cikin wanda za a yi magafara da ‘yantawa da rahama duka. Masu neman addu'o'i daban-daban, Allah ka fi mu sanin buƙatun bayinka. Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi. Na shari buƙatunmu ka canza su zuwa ga alkhairi. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara mata zaman lafiya. Masu neman mu da shari cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. Masu shirya ne, Allah ka shirye su. Allah ka danka alkhairi hannun masu son mu da alkhairi, ka danka gata hannun masu son mu da gata. Masu taimaka mana addini da dukiyarsu ko da mulkinsu ko da komai nasu, Allah ka taimaka masu, Allah ka zama gatansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.